San shafi na nawa ne? Alhayatu ba'dal maut shi ba shafi ko sai dai a ce darasi. To darasi na 13 cikin wannan muhimman darussa masu girman alƙadari masu matuƙar muhimmanci. Jama'a, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa hasbi wa ni'mal wakil. Wassalatu wassalamu ala al-mab'us rahmatan lil alamin wa alihi as-sada al-mutahharin wa man walam bi ihsanin waqtada bihim wastanna bi sunnatihim wa intahaja nahjahum ila yawmiddin. Amma ba'du. Yumkinuna an na'udda al-hadith al-mutaqaddima raqam 124 1242 3000 وست و7067 4052. Abinda nake cewa za mu iya ƙirga hadisin da ambatan sai gabata waɗannan lambobi, mana hadisi na 122, 1242, 3667, 4452. Wani hadisi ne mai waɗannan lambobi? Huwal qa'ilu bi nafyil mautatayn, hadisin da ya ce annabi ba zai yi rasu sau biyu ba. To wannan hadisi da na yi shawagi kansa satin da ya wuce na koma lamba ta 4 don in daidaita bakin karatu, na dawo kansa kuma yau don in ɗora cikin lambar hujjoji na da na jero wajen rushe tatsuniyar cewa annabi ya rasu cikin halin kakanikai. Sai mu ce shi ne lamba ta nawa kenan? Da watakila an ɗan yi shawagi kun mance a ina muka tsaya lissafin lambobinmu na ruguje hadisin sakaratul maut. Mun kwana a lamba ta 6. Don haka wannan hadisi da yake kore mautatain shi ma kusa shi cikin wannan lissafi, sai ya zama shi ne hujja ta 7 cikin dalilai na da na dogara da su kan cewa hadisin inna lil mauti sakaratin tatsuniya ne. Kun fahimci wannan? To sai mu tafi yanzu hujja ta 8 wadda take tabbata mana ba ai ba, Allah ba zai wa annabi haka ba. Wa mimma yadullu ala butlan hadisi sakarati, daga dalilan da suke tabbata mana cewa hadisin sakaratul maut bataccen hadisi ne, har yau ina nan da cikin Bukhari ban fita ba. Duk dalilan daga cikin Bukhari nake ɗebo su don in tabbata da duniya ai ba wani abu da zai rusa riwayar mutum irin shi kansa. Sadda karwaito abu karwaito saɓaninsa zai fi rushe shi kan a ɗauko daga wani gu a ce baka san da wannan ba ne, ko kuwa a ka san da shi bai inganta ba gunka ne. Sadda ka zama ka rubuta shi bisa sharaɗinka, ya inganta bisa sharaɗinka, ya zama hujja kanka ko bai zama ba. To mu kafa wa Bukhari afallahu annahu hujja da hadisi na 4449 kan ruguje hadisin sakaratul maut da ya kawo. Wannan hadisi jama'a, a ko kunci hadisin 4449 shine na sakaratul maut, za mu rushe shi da hadisi na 4435, wanda wannan hadisi na 4435 jama'a shi zai zama hujja ta 8. Ga yadda Bukhari Allah ya masa afuwa ya mana yake cewa haddasana Muhammad ibn Bashar haddasana Gundar haddasana Shuba an Sa'ad an Urwata an Aisha ta qalat. An duba za ga isnadin kamar haka. Yace daga wurin mu'minai sayyida Aisha Allah yarda da ita, qalat ta ce kuntu asma'u annahu la yamutu nabiyyun hatta yukhayyara bayna ad-dunya wal akhirah. Kuntu na kasance asma'u ina jin ana cewa la yamutu nabiyyun annabi nabiyyun ta nakara dan ta'amimi jinsi, Jinsin annabi, annabawa duka, ba annabin da yake mutuwa hatta yukhayyara, har sai an bashi zaɓi bainar duniya wal akhirah, tsakanin rayuwar duniya da ta lahira. Fasami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqulu fi maradihi, sai na ji manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yana faɗa a cikin rashin lafiyarsa, alladhi mata fihi, wadda ya wafati cikin ta, wa akhadhatuhu buhatun. Aji da kyau, alhalin buhatun ƙwarewa, aka zatu ta sabe shi ƙwarewa. An san ƙwarewa dai, mutum ya ƙware muryarsa ta shaƙi ta kifita. Ya ƙulu, sai na je na cewa ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Fazanantu annahu khuyyira, sai na zaci cewa to zabi aka bashi. Ku taya ni duban wannan hadisi, ku biyo ni cikin nutsuwa. Ya jama'a, ba da ka ba ne dan ra'ayin riƙau nake ce muku ba ai wannan abu ba. Duk mai hankali ya bi ni hankali, ya bi maganganun nan nawa bi na nutsuwa. La shakka anna hadha alhaditha musarrihun bi anna at-takhayyur bayna al-hayati wal mauti waqi'un qabla mauti kulli nabi. Mu kalli hadisin nan, abin da zai nuna mana ba da shakku ba shine duk annabi ana ba shi zaɓin rayuwa ko mutuwa kafin ya mutu. Haka hadisin ya ce ko ba kai ce ba? Asma'u annahu la yamutu nabiyyun hatta yukhayyara. Na kasance ina jin labarin cewa annabi bai mutuwa sai an ba shi zaɓi. Kenan ana ba da zaɓi yaushe? Kafin a mutu. Haka hadisi na 4435 ba ana can a dinga kiyaye lamba. To bi qawli la yamutu nabiyyun hatta yukhayyar bayna ad-dunya wal akhirah, hadha huwa ma jaa bi raqami 4435 wa ba'dahu bi raqamin wahidin. To ku sauko kasansa da lamba ɗaya, lamba ɗaya jal, don ku ga tifka da warwara a hadisi na 4437 a Bukhari. Wancan 4435 tsallake da shida dirakan da bakwai, za ka ga Bukhari yana ruwaita innahu lam yuqbad nabiyyun qattu. In ka tafi kana son daɗa ƙarin sharhi, koma na 6000 cikin Bukharin da 348, lan yuqbada, innahu lam yuqbad. Sai kaga a can 6348 yana cewa lan allati tufidu al-istimrar yuqbada nabiyyun qaddu, ba a taba ba, ba za a yi ba. Yuqbada nabiyyun qaddu. In kana son ka ganin ƙarin bayani yadda zai fahimtar da kai, fito maka da karatu, da koma cikin musnadu 24,454, don kaga Ahmad dan Hanbali na cewa ma min nabiyin da wannan akan wannan isnadin, akan wannan hadisin, illa tuqbadu nafsuhu. Ina son da fito ma da abin kuru-kuru, kakkace ka mun haka haka. Zaka ga karatun nan ya fito in gaskiya kake so. Ba wani annabi ba ce sai an karɓi ransa, sun mai rassawa ba, sannan a nuna masa sakamakonsa, sun maturaddu ilaihi, sannan a dawo masa da ransa, fa yukhayyaru, sannan a bashi zaɓi. Ba wani annabi wani ba Bukhari yake go biyu na tafi suna na da haɗawa dan da fito da me. Ba wani annabi face sai an karɓi ransa, sannan a nuna masa makomarsa, sannan a raya shi, sannan a bashi zaɓi, sannan a zartar da abin da ya zaɓa. Ku koma 4435, za ku kuma yana cewa la yamutu nabiyyun hatta yukhayyar. Annabi bai mutuwa sai an bashi zaɓi bainal hayati wal maut, bainal dunya wal akhirah, tsakanin rayuwar duniya da ta lahira. Annabi ba zai taɓa mutuwa ba sai an fara bashi zaɓi, ya zaɓa ya mutu ko kai ya mutu. Sannan In ya zaɓi mutuwa ya mutu, in ya zaɓi rayuwa ya ta rayuwa. Ku tafi kuma wancan lambar ku ga yana ruwaituwa cewa duk annabi sai ya mutu, a nuna mai makoma, a raya shi, a ba shi zaɓi. A koma a duba hadisan a gani. Duk Bukhari ne ya ruwaito, duk a sharaɗinsa duka inganta. Annabi kan ya mutu ake ba shi zaɓi. Annabi sai ya mutu an nuna mai makoma, an raya shi, sannan a ba shi zaɓi. Za a iya haɗa min wannan? Na yi kasassaba na ce tatsuniya ce maganan nan? Masu faɗatta ne suke kasassaba. Ku duba wancan hadisi yadda na faɗa mu ko a gani. Annabi bai mutuwa sai an ba shi zaɓi, ya zaɓi ya mutu. A'a, sai ya mutu sannan a ba nuna mai, sannan a raya shi, sannan a ba shi zaɓi. Wannan kinan wanda Ahmad aidan, har yau Ahmad ya kuma ruwaitowa 4400 har yau da 37 a Musnad. Bukhari 4447 da lafazin innahu lam yuqbad nabiyyun qattu hatta yara maq'adahu min aljanna thumma yuhayya. Mun karanta wannan. Sai ya rasu an nuna masa makoma, sannan a raya shi, sannan me a bashi zaɓi. Annabi ana bashi zaɓi kafin ya mutu. Duk annabi sai ya fara zaɓar ya mutu sannan ya mutu, shikenan an gama. Ba maganar raya shi, ba maganar bashi zaɓi. Duk a Bukhari. Kan ya mutu za a ce masa yaya, na yadda mutu shikenan, ka mutu, ka mutu kenan. A'a, sai an ma kashe shi ya gama koma, sannan a raya shi, sannan a bashi zaɓi, sannan. Ku duba lambobin nan za ku gani. Haka malamai duk suka taki aka tafi da waɗannan riɓa-riɓan zantuttuka ake faɗa kalmomi kan manzon Allah irin wannan. Ana ce manzon Allah mutu na kakari, ina kawo muku sirwayoyin ba kyau ba. Ina riƙe kaina. Jama'a ku duba wannan. Fariwatu la inda al-Bukhari, riwaya ta farko 1135, tusarrihu bi anna at-taghayyur yakunu qabla al-maut. Qarara ta ce mana kafin a mutu ake ba da zabi. A duba za a gani. Wa riwayat saniya inda al-Bukhari, riwaya ta biyu tana ta 4437 tana cewa tusarrihu bi anna at-taghayyur yakunu ba'da al-maut wal ihya. Sai an kashe an raya ake ba da zabi. Ta wajen tana cewa kafin mutuwa ake ba da zabi. To ku samun wannan a dalilai na cewa tatsuniya ce duka wannan labaran da Bukhari ya kawo game da rasuwar ma'aikin Allah. Ga dalili na tara, mimma yadullu saratan ala budlal hadisi sakarat. Daga dalilai na kan cewa magana sakaratul maut na ma'aiki tatsuniya ne. Ma rawal Bukhari, har yau ina nan a cikin Bukhari. Rigima kuma sai sanda na fita daga cikin sa. Amma mu gama su kwana a iya Bukharin tukuna. In kuma kun ga ya tsawai karatun yayi nisa sai mu datse mu koma wani gun. To ina son ku taya ni duba hadisi na 4586 a Sahihul Bukhari, ga yadda yake cewa haddathana Muhammad ibn Abdullah ibn Haushab haddathana ibn Sa'ad an abihi an Urwa an Aisha radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Nana shi ta ce na ji manzo Allah na cewa ma min nabiyyin yamradu, babu wani annabi da zai rashin lafiya illa khuyyira baina dunya wal akhirah, sai an bashi zabi tsakanin rayuwar duniya ko mutuwa. Wa kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi shakwahu allazi qubida fihi, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya kasance a rashin lafiyarsa da aka karɓe shi a cikin ta, aka zatuhu me buhatun shadidatun, ƙwarewa mai tsanani ta kama manzon Allah. Fasamitu ya kul, sai na ji na cewa mallazina nama Allah alayhi minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i was salihina fa alimtu annahu khuyyira. A wannan kwarewar da yayi murya ta shaƙe, sai na ji na cewa mallazina nama Allah alayhi minan nabiyina, a kware murya a shaƙe, wa shuhada'i was salihina suna karfika, sai na can an bashi zabi tsakanin rayuwa da mutuwa a wannan ne kwarewa. Fa alimtu annahu khuyyira, na san an ba shi zaɓi a wani yanayi, a yanayin wannan ƙwarewa da yi sallallahu alaihi wasallam. To ya jama'a, zahiru hazal hadis, In muka kalli wannan hadisi za mu ga annal anbiya yukhayyaruna hala ma yamraduna, wala shakka anna hadha mutanaqidun ma taqaddama. Shi annabi ba ma a lokacin mutuwa ake, daga jiya, daga inda yayin rashin lafiya ake bashi mai zabi tsakanin mutuwa da rayuwa. Tun daga ne rashin lafiya, ba magana ma halarto ajali, balle mutuwa, balle rayawa, balle wannan ruwa tana faɗa a halin rashin lafiya ake ba da zaɓi, ba a halin ihtidar ba, ba a halin halarta ajali ba, a da kwanukanka gaba ma da ragowar rayuwarka cikin jiya za a zo a ce yaya. To kun ga wannan ya kuma sabawa. A lamba 1437 an rawaito mana annabawa ana karɓar ransu, a nuna musu gidansu aljanna, a raya su, a ba su zaɓi. A lamba 4586 an rawaito mana cewa annabawa ana ba su zaɓi a sadda ba su da lafiya. A wani lokacin ake ba da zaɓi? In ya inganta sadda ba lafiya ne, to magana a kashe su, a raya su, a ba su zaɓi ta rushe. Ko kuma wacce take cewa halin itizar ake ba su zaɓi sannan a kashe su. Dan itizar daban, jinya daban. Mun samu saɓani uku. Ku samun wannan shine hujja ta takwas kan cewa tatsuniyoyi ne zancen nan. Ta tara, ta goma, mimma yadullu dilalatan qadiyata ala budlan hadisi sakarat, daga dalilan da suke tabbata mana maganar magagin mutuwar manzo Allah tatsuniya ce. Har yau cikin Bukharin dai muna son a taya ni duba hadisi na 466, kitabus salati, babul khawkhati wal mamarri fil masjid. A kuma duba 3654, kitabul fada'il, babu qaulin nabi sad ko suddul abwaba illa baba Abi Bakrin. A kuma duba hadisi na 3904, kitabul manaqib, babu hijratin nabi sallallahu alaihi wasallam ashabi ila al-madina. Ga yadda ya zo a wannan hadisi a waɗannan wurare da na kawo. Haddasana Muhammad ibn Sinan qala haddasana Fulayhun qala haddasana Abu an-Nadri an Ubayd ibn Hunayn an Busr ibn Sa'id an Abi Sa'id al-Khudri qala, Abu Sa'id al-Khudri ya ce khadaba an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqala, annabi yayi huɗu ba tsira da aminci Allah tabbata gare shi zai ce inna Allaha khayyara abdan baina dunya wa baina ma indahu. Ubangiji ya bawa bawa zabi, ko abdan wani bawa zabi tsakanin rayuwar duniya da abin da ke gun Allah shine lahira. Faktara ma inda Allah, sai wannan bawa ya zabi abin da ke gun Allah shine mutuwa. An gama ƙirga? Nawa muka samu saboda mutanen Getso in za son tafiya mu basu ce. An samu 112,250. A ƙasa da alƙawari na 10,000. To ku ɗora su a kai 122,250. Allah musu albarka. Sai ku ba da abin da ya samu ga waɗanda suka zo. Na'am? 150. To alhamdulillah, shi gina a ba su sai su wuce saboda nisa, suna da nisa, a ba su tafi. Allah ya ji kansa da rahama. Waɗanda suka zo, ina mutanen Getso suke, ko sun tafi? Eh, kai ba cikin su kake ba? A baka mana kaje kai musu. Ga Malam Husaini nan ku ba su, ƴan uwansa ne waɗannan. Allah ya masa rahama, Allah kuma ya kiyaye hanya. Na'am jama'a, a tara hankali nan kuma ku ji. Fabaka Abubakarin, Abu Sa'id al-Khudri ce sai Sayyidina Abubakar ya fashe da kuka radiyallahu anhu. A wani lafazin fabaka Abubakar wa qala fadainaka bi abaina wa ummahatina, ya Rasulullah, muna fansarka da iyayenmu maza da mata. Fa qultu fi nafsi, Abu Sa'id ya ce sai na faɗa a raina, ma yubki hadha shaykha, me yasa wannan dattijo kuka? Yana nufin Sayyidina Abubakar. In yakuni Allahu khayyara abdan bayna ad-dunya wa bayna ma inda fakhtar ma inda Allah. Dan an kawai ba mu labarin wani bawa Allah ya bashi zabi tsakanin lahira da duniya, ya zabi lahira, Sai kawai ta kuka haka. Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa al-abd al-mukhayyar, sai ya zama ashe annabi ne wannan bawan da aka bawa zabi. Dan haka me sai da Abubakar yake kuka. Allahumma amin. Wa kana Abubakarin a'lamana, da haka Abubakar sai zama shi ya fi mu ilimi. A wata riwayar a'lamana bihi, shi ya fi mu sanin manzo Allah, saboda shi ya gano abdan ɗin nan annabi ne, ya fashe da kuka. To jama'a ta ku taya ni duba. Zahiru hadha hadisi yanussu ala anna at-takhayyura ko takhayyur an-nabi sallallahu alaihi wasallam bayna ad-dunya wal akhirah kana qabla wafati bi salasati ayyamin ala al-aqall. Zahirin wannan hadisi mai waɗancan lambobi a Bukhari, in mun ɗauki alal aƙalli cewa mu ɗauka takhayyirin nan an yi shi ranar huɗubar da annabi ya yi wannan huɗubar, inda ba ayyana ba dai a ranar ya faɗa, Allahu alamu a ranar aka yi, Allahu alamu kafin ta aka yi. To dai mu ɗauka dai zai zama dole dai geji na ƙarshe ranar, ba zai zama bayan tabbatun daga shayi ya ba da labari an yi an gama. Wannan huɗuba tasa ya yi ta kafin wafati da kwana 3. Kenan in ma a ranar aka ba shi zaɓi tsakanin rayuwa da mutuwa ya zaɓi mutuwa, an yi wannan kafin wafatinsa da me? Da kwana 3. Haka ne? Wa zalika annana idza raja'na, in muna son mu tabbata an yi wannan kafin wafatinsa da kwana 3 alal aqalli, to mu koma a gurguje, ba na son tsawaita, amma ga maraji'u na lamba hadisi na 680, 681, 754, 2205, 1448. In muka tattara abin da yake ciki wa ma'auradul muwarrikhuna da abin da malaman tarihi suka sharhin lambobin nan, kamar Maqrizi cikin Imta'ul Asma na 14 shafi 467 ya kawo riwayoyi daban-daban. Ƙarshen dai abin shine zahar lana annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama alqa hazil khutbata ba'da salatil maghribi min yawm al-jum'a wa intaqala ila jiwari rabbih yawm al-ithnain duhan. Shine karatun da za mu samu. Ta manzo Allah alaihi salatu wasalam wannan huduba ta ban kwana ta ƙarshe da bai kuma huduba, bai kuma hawa minbari ba, bayan ta yayi ta ne a sallar magariba, bayan idar da sallar magariba, sallarsa ta ƙarshe da yi magaribar ranar juma'a wadda Litinin ɗin da ta biyo ta da hantsi yayi wafati. Na'am. Muhammadul Al-Akbar, Allah ta'ala ya ba mu ya ɗayyaba shi, ya ba mu albarkar sunan da mai sunan, bi rahmatika arhamar rahimin. Sallallahu wa sallim wa barika ala abdika sayyidina wala Muhammadin fi kulli waqtin wahin. Allah ya ɗayyaba. Wannan wane ne muka samu? Ina sai da Fadima ta kace? Na'am. To masha Allah. Allah ka ɗayyaba sayyida Fadima, ka mata albarka, ka bata, ka ba mu albarkar sayyidatuna sayyidatun nisa'il alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ya zal jalali wal ikram. Allah ɗayyaba. Jama'a ana jin wannan. A wannan kenan. Wa mujibu riwayat Ummul mu'minin Aisha, in muka koma riwayar da muka karanta yanzu, ku taya ni duba. 4400 Malam Umaru da 35, 4436, 4437, 6348, 6509. In kuka ɗauko lambobin nan, abin da zai baku shine wuqu'ut takhayyiri fi yawmil ithnain fi halatil iqtidari qabla al-maut al-awwal aw ba'dahu mubasharatan. In mun tattara waɗannan riwayoyin su kuma abin da suke ce mana takhayyiri an yi shi ranar Litinin, sawa'un mun ɗauki riwayoyin da suke nuna wanda muka karanta yanzu kafin a zara rai aka yi, ko wanda suke nuna bayan an zara rai an raya shi aka yi, duka dai an yi ne lokacin ihtidar ranar Litinin. Can kuma ga riwaya daga mahaifinta, Allah ya da shi, yana faɗa manzon Allah ya gaya musu an ba shi zaɓi ya zaɓa an gama tun kan ya rasu da kwana 3. A taimaka mu a ɗauko hadisan nan a gwada a gani. Magana ikhtiyari ana cewa an yi tattin radda da yake ba da labari kwana 3 kafin wafati. Ita kuma wannan riwayar da take ci ma ga yadda aka yi ikhtiyarin nan, har aka ji ba kalmar ikhtiyarin.
Ita kuma ranar wafatin ne, kai ya ma yi wafatin farko a wasu riwayoyin aka raya shi ya ikhtiyari sannan ya rasu. Ga kuma riwayar sayyidina Abubakar tana cewa an yi wannan abu alal aqalli ranar Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin annabi ya wafati. Ina da hujja kan cewa akwai tatsuniyoyi a cikin riwayoyin nan ko babu? Wanda ya ga babu ya ce min babu, amma ya bani hujja da irin yadda na bullu. Yaushe aka ikhtiyarin nan ko takhayyirin nan? Wancan da ake faɗa a mimbari kafin wafati da kwana 3 ne gaskiya, ko wannan da aka yi a saddare zai fita, ko ma bayan ran ya fita ya dawo? Duk wanda ya tabbata ɗaya ya rushe. Tahayyirin nan sau ɗaya ake, ba dalilin da ka zaɓa a kuma zuwa a kuma tambayar ka, ya zama wasa. Ka zaɓa an gama, har ka ba da labari cewa gashi nan, har ana kuka, ana sai na bukar yana ta kururuwar ta'aziyar annabi. To kuma wata tambaya za a wani takhayyiri za a kuma yi? Ga can hakkoke koke anai, ana cewa ma wannan na daga cikin dalilan da aka kafa mana, ya fi duk sahabbai ilimi, shi ya gano wafati yayi daga sadda annabi ya ce an bawa zabi, ya gano annabi ne. Yana Bukhari amma naqibu nasa kuma. Dan kuma ƙarshe a ce magana tahirin ma tatsuniya ce babu ita, sai da ma yau wafati aka dawo da shi aka yi takhayyir. Wacce za mu ɗauka? Hujjata ta 10 kenan. Hujjata ta 11. Har yau mu koma a dai Bukhari, hadisi na 4435, 4586. Faɗin Ummul mu'minin sayyida Aisha radiyallahu anha, fa sami'tuhu wa qad akhadhatuhu buhatun shadidatun yaqul. Sai da ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a halin da kwarewa ta same shi mai tsanani yana cewa mallazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafika fa alimtu annahu khuyyira. Tace a nan na san an bashi zabi. Hazani alhadithani musarrihani bi anna at-takhayyura inma waqa fi halati al-buhati ash-shadida. Ku taya ni duba hadisan nan biyu suna Bukhari, ga lambobin su na faɗa, ka duba ka ga lafazin. In ka duba inda ka fahimci arabiyar, insha Allah za ka fahimce ta yadda na fahimta, cewa yaushe aka ba wa annabi takhayyiri? An ba shi takhayyiri ne a sadda ya kware. Maganar mutuwa babu ita, maganar sake raya shi babu ita, maganar nuna mai gidansa na aljanna babu shi. A kawai kwarewa ce yayi a wannan riwayo. A halin kwarewa na aka je na takhayyiri, yana zaɓen lahira. A halin ne kwarewa, kwarewa daban, mutuwa daban, kwarewa daban, suma daban. Waɗancan suna cewa ya suma, kai ya lankwashe, ya mutu sa'a guda ya dawo, an ba shi tahayyiri, ya zaɓi lahira. Wannan kuma ba magana suman ma, balle mutuwar ma, kawai kwarewa ce muryarsa ta shaƙe, sai aka je yana tahayyiri, yana zaɓin lahira. Wannan shine a cikin lamba ta 4435, 4586, ce a kwarewa akai. Kun ji batun kwarewa a duk hadisan da muke a baya. Shi nake ga muku ni da na jiya malam na san ma'anar kalarci ihtizarin mamaci. Ba zai yiwu ba a dinga wannan saɓani saɓani saɓani, sai da in ya rasu ya dawo, an gama jana'izarsa ya dawo, an sake wani sabon jiya, ya rasu, an gama jana'izarsa ya kuma dawowa, an sake sabo, to sai yiwu wannan. Amma jinya ɗaya, mutuwa ɗaya, hanyoyin mutuwa sun rarrabu, wallahi ba zai yiwu ba. Da fata ana jin wannan. Da haka ya jama'a, wala zikira fihi ma lilgishiyan, za ku ga ba ambatan suma a nan, ko kun ji magana suma? Shi ƙwarewa ce kawai, ko ana cewa da ƙwarewa suma, da ka ƙware suma kai, ana cewa da ƙwarewa mutuwa. Wala qabdur ruhi, ba magana cire rai, wanda a can an faɗa qubida. Wala mailil unuki sa'atan, ko lankwashewar wuya a guda, kawai ƙwarewa ce aka yi takhyiri ya rasu. Albattata duk wannan abubuwa da a can duk an faɗe su, a nan babu su. Wata siga ce kuma daban da ita kuma ba za ta haɗu da su ba. Al'amur ladhi yukhalifu ma ja'a fi raqam, in kun gwada wannan da hadisi na 4433 ko ga saɓani sarahatan hunaka anna takhayyur wa ba'da da qabdur ruhi wa ra'su wala fakhizi.
Ummul Mu'minin Aisha an karɓi ransa bayan an kashe shi an raya shi, kansa na kan cinya. Haka muka karanta a can. Wa baqiya kazalika sa'a yawan zu a wannan yanayi na mutuwar farko awa guda. Sun marudda ilairu, aka damai da ransa, fasha khasa basarahu nahwa sakafil bait, ya ƙura wa rufin ido, ya kafa ido yana kallon me rufi. A waccan mutuwar ta can ta wancan hadisin ba batun kwarewa, ya suma ya mutu a kan cinya, ya dawo ransa, ya buɗe ido, ya kafa wa rufi ido, an ba shi zaɓi, ya zaɓi lahira, ya rasu. Walika ya taƙaƙa min al'amri aksar, da na ga wannan al'amura, ku fa sani duk hadisin da na kawo muku nan na ce kaza kaza nan sai da ne kwalkwar da kansa, wane me ya ce, wane me ya ce, wane me ya ce, na tabbata duk shirman banza ne kawai. Nan na zo nan nake maganan nan, ai babban dalili kan haka kun ji sun yi shiru. To amma bari ku ji, sai na koma gun Asqalani, afallahu ta'ala anna wa anhu, li arabi ma za qarraba baina hadha al-bu'd, an ga da yayi kusanta wannan uban nisa, waccan riwa ta ce kaza, waccan ta ce kaza, waccan ta ce kaza, ya aka yi ne Asqalani? Fa kana gayatu ma hasaltu alaihi kattali, ga iyakar bayanin Asqalani. Na ɗauko muku wannan don kusan rintsin ba ƙarami ba ne. Jama'a duba juz'i na 8 shafi na 118 a nuskata Fathul Bari, faɗin Ummul Mu'mina, wa kana fi shakwahu allazi qubida fihi akhazatu buhatun shadida, fasami'tuhu yaqul ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin fa'alimtu annahu wa suna ulaika rafiqa fa'alimtu annahu khuyyira. Za a wuce, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, na ji rai. Jama'a da fata an ji wannan. Na'am, eh a iya tafiya, eh in dai ba ku kuke da ra'ayin ku zauna ba, eh za ku iya tafiya saboda dare. Jama'a ina fatan kuna bina. Bar mu ji me Askalani ya sharanci wannan. Ana ga mana su mayan mutuwaye, nan kuma an ce kwarewaye. Sai na tafi in gani, watakila kuma Allah na gani da kyakkyawan zuciya nake zuwa, in na ga bayani na gaskiya alhamdulillah, haka rai fito. Amma bari ku ji abin da na gani kafin ku tafi ku duba, ku ji shin akwai gamsuwa. In ma mun rufe akwai masu tonowa a yau, su Rashid na nan. Kai in ba su Rashid wai za mu mai da addini yaudara da ƙarairayi sai dan su Rashid? A'a wallahi, ko da su Rashid ko babu ba zan iya addini haka ba. Ko da su ko babu ba zan iya addini haka ba. Bar mu ji mai Asqalani ce, qad taqaddama sharhuhu fil wafatin nabawiyya. Yace na yi sharhin wannan hadisi aka zato buhatun ababin wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillah. Haka ya ce walhamdulillah, ne sharhin sa ababin wafatin Annabi, alhamdulillah. Sai na koma inda ha qumtu bi muraja'ati ma qad qala husammata, sai na kuma alwafatun nabawiyya. Fa idza ana amama mawjudin khairun minhu ma'dum. Bayanin da na tara sai na ga da bai yi shi ba da yafi. Wallahi ba murna nake ba, amma dai ni a gaskiyar magana ba zan yi tafiya haka ba. Na so a ce yayi wani abu wanda zai zama na ilimi, na gaskiya, na amana, ya daidaita hadisan nan, in ji daɗi in saku raina ya saku. Dan ni ma ba na yadda da dukkan hadisan nan a da, kuma ba daɗi ne yasa na ba su ba. A shirye nake kuma yanzu a fito min da yadda suke in koma raina ya fi son haka. Na rabu da su ne dan dole wallahi al'azim. Ina ban kwana da su ina kuka. Allah ya san adadin roƙon da na yi wa Allah da su ne tawassuli. To amma me ya ce a nan? Lam ara illa bawan nafuhan, ban ga komai ba illa mutum mutumi ne kama da mutum. Wa kalaman tammal faragu minhu fi darsi Thani ashara, magana da na muku bayanin ta nan darasi na 12 ita na tarar. Wace magana ce? Huwa Ma taqaddama aljuz'u sabi safa 806 shine bayanin da ya gabata juz'i na ɗauko muku cikin juz'i na 7 shafi na 86 min dawahu anna qawl al-Bukhari, cewa me bayanin da yayi a nan, faɗin Bukhari yuhayya aw yukhayyar shakkun min ar-rawi. Wannan magana na tarar yuhayya aw yukhayyaru shakku ne na mai riwaya. Hal qala yuhayya aw yukhayyaru, yuhayya ya ce koko yukhayyaru ya ce? Wanda madamin tariqil Muttalib bin Abdullahi an Aisha, ai akwai hadisi ya zo gun Ahmad ta hanyar Muttalib dan Abdullahi daga uwar mu'mini Aisha, annan nabiyya kana yaqulu babin nabiyyin yuqbadu illa yara thawaba thumma yukhayyar. Hadisin da na kawo muku abin takaicin da na tabbata kun gani, ya ɗau illa nan ya mayar can ya kuma sa ƙarshe ya datse summa tu'adu ne ko turaddu kace ko turaddu ilaihi, ya cire ta. Shine fa abin da na tar da yake cewa yayi bayani a wafatin ma'aiki, ga fa bayanin wannan magudin tare da girmamawa, amma dai sunansa magudi, tunda dai Ahmadu mai bai rawaita hadisi haka ba. Illa yuqbadu ko illa tuqbadu ruhuhu ya ce, ba min nabiyin tuqbadu nafsuhu illa ya rasa ba, haka ya ce ba. Ma min nabiyyin illa tuqbadu nafsuhu thumma yara ba, haka yake ko? Jama'a ko ba ku duba ba ne? Amma me ya mai da shi? Ma min nabiyyin tuqbadu nafsuhu illa yara thawaba thumma turaddu ilaihi thumma yukhayyaru. Haka ya ce a nan, haka yake a Musnad. To wannan shine bayanin kuma da ya tafi a juz'i na 8 shafi na 118 yake cewa a koma babin wafatin maki, na yi gamsasshen bayani alhamdulillah. To ga gamsasshen bayanin nan. Sun mastamarra alƙasƙalani ƙa'ilan, ku ji da kyau wannan ba zan maimaita ba don na wuce gun. Na kawo muku cewa kana muharrafan lam yarwi Ahmadu hakaza, da ya ce inda Ahmad min dariqil Muttalib bin Abdullahi in Aisha kaza, na kawo muku hadisi na 224,454. Ahmad dan Hanbali bai ruwaice shi haka ba. Gaskiya ita ce a bar fada. Ya ruwaice shi ma min nabiyyin illa tukfadu nafsuhu thumma yara thawaba thumma turaddu ilayhi fa yukhayyaru, zuwa ƙarshe. Ya cire illa ya mai da ita can, ya datse thumma turaddu ilaihi, ya mai da thumma yukhayyaru muhallinta. Shine abin da yake gun. Kuma da can yake cewa aje a duba, a nan yayi bayani. Wallahi tallahi irin wannan Allah ya yawa da ita wallahi. Kuma bar rantse muku ba kwa bi na bashin rantsu, abin da na gani na ƙyale ya ninka wannan da nake faɗa. Wallahi lazim abin da na gani da idan nan nawa na ƙyale saboda ba kyau. Me yasa a yanzu ma nake wannan gaba gadin magana taba alfarman ma'aikin Allah kai? To wa yake magana su wani Alhassan da Husaini? Annabi annaban aka taba suke ta wannan abubuwan wajen tabbatarwa da annabi wannan mummunar cikawa suke ta wannan abubuwan da sun gane ba gaskiya ba ne. Ba wani Alhassan Alhusaini afwan, amma dai ana magana annabi a iya cewa haka annabi ne fa wannan. To sun mustamar Asqalani kailan ƙarashen zancen wanda ban ciro muku ba zan ƙarasa shi yanzu gaba ɗaya don ku ji. Taqaddama sharhu fi babil wafatin nabawiyya walhamdulillah. Me ƙarashen? Wa akhazatu buhatun, nukuda ce babba, tunda dai abin da aka ce mutuwa aka yi, a suma aka yi, mutuwa aka yi, aka raya aka, kuma yanzu wanda ruwa ta ce ƙwarewa, ƙaramin magana ce. Ya kamata a yi gamsasshen bayani, ya aka yi sumancan ya zama ƙwarewa, ya aka yi mutuwar can ta zama ƙwarewa. To bari ku ji me ya ce. Wa aka zato buhatun, sai ce bi dhammil muwahhada, da yi wa ba rufu'a bu, wa tashdidil buhumala, da ƙarfafa mara ɗigo buha. Buha wai ƙara ne babu? Ba a ji gaba ɗaya?
A ciki ba kwa ji, kawai murya ta kuke gani ko? Amin. Ana ji yanzu? Wani wancan ma ɗin. Ko mu yi ba ta wannan. Ita ma dai cikin baya gwanda waccan. Wanda da kuka cire ɗin. To, jama'a da fata ana fahimta. Gwamma waccan fa da kuka cire. Gwamma ita. Amin ya rabbi. Amin. To, inda ana ji koya ne sai a yi haƙuri. Daidai da cikin tana ɗanyi, amma yanzu kun ɗauki ci gaba da. Wa aka zato buhatun, da fata ana ji. Aka zato buhatun. Su ma mutuwa ya juye ya koma mai ƙwarewa. Da Askalani ya zo kan maganan nan, sai cewa kawai bi dhammil muwahada wa tajdidil muhmala shay'un ya'ridu ko yu'ridu fil halqi. Buhatu ana faɗarta da rufa abba da shaddada ha, wani abu ne da yake bijira a maƙogwaron mutum. Fa ya tagayyar lahu sautu, sai canja mai murya, fa ya ghiliza, yayi kauri. Taqulu, ka ce bahihtu bil kasri bahan wa rajulun abahu idza kana zalika fi khilqatan. Wai buha wani abu ne da yake samun makogwaro ya shaƙe murya, ya hana murya fita. Allahumma amin. Ana cewa wai bahihtu bil kasri bahan wa rajulun abahu idza kana dhalika fihi khilqatan. Rajulun abahu shine wanda yake yawan ƙwarewa, shine mai abahu. Bi hadha ad-dabt al-lughawi li kalimati al-buhha intaha al-hafiz min sharh hadhihi al-mas'alati al-khatira. Iya wannan abin shine abin da ya iya dorawa ya sharhanci akhazatuhu buha. Iyaka bidammil muwahhada wa tashdidil mumala shay'un yuridu fil khalqi fa yatagayyaru lahu sawtu fa yaghlizu. Taqulu bahitu bil kasr bahan wa rajulun abahu idha kana dhalika fihi khilqatan. Khalas, ya tafi hadisi na gaba. Magana fa manzon Allah ake. Shine nake ta gaya muku, an yi al'amura da dole in fito ana wannan ne. Laifin ba daga ni ba ne, daga littattafai ne. Annaba ake wannan. Yake kuma wai wannan kalma ita ce har ta cancanci yake to alhamdulillah na sharhin ta koma. Ya rabbi ya Allah. Yarwi al-Bukhari, kamar Imam al-Bukhari mai daraja ta ɗaya a riwaya, ya ruwaito daga Ummul Mu'minin 4477, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wafatin annabi ba ke magana, ma min nabiyyin illa tukfadru thumma yuhayya thumma yukhayyar.
Ba wani annabi da za a karɓi ransa sai an mutuwarsa za ta zo a karɓi ransa sai an raya shi sannan a bashi zaɓi. Ya kuma ruwaitowa 6348, 6509, annabi sallallahu alaihi wasallam qubida wa rasu ala fakhziha sa'atan, cewa ga yadda manzon Allah cika kansa akan cinyarta awa ɗaya, sun afaka ya farka bayan wannan mutuwa. Fa ashkasa basarau ila saqfi, ya kafa ido yana rufin rufi. Sun maktarar rafiqal ala, aka bashi zabi ya zabi lahira, yau ya fati. Sannan ya zo 4435, 4586, ku faji da kyau fa. Yarwi annabi sallallahu alaihi wasallam lam yusibu shay'un, duk wancan abubuwan ba ai ba. Abin da ya same shi kawai buha ce, kwarewa ce. Kware wannan fa yanzu gashi ita ne har na watsaki na koma aiki na. Ai saba misali Allah ya aikace dan ku gane ga kwarewan na yi wannan su ma ne da na ci gaba da karatu kun ga ko tsaya ban ba na ci gaba da abin nan. A ce na dandunan Allah wannan kwarewar wanda ya tafi ya ba da labari ya ce na su mai daidai, har kuma ya ce na mutu awa ɗaya. Dan Allah wanda ya fita wannan za a kuma yadda da shi. Ga ta dai na yi wannan abin da na yi yanzu nan shine buha, ko karatun bai tsaya ba, na gama ta na ware gashi na ci gaba da yi. To yanzu wannan shine fa a 4435, 4586 sha abin da ya samu annabi kenan. Aka je na cewa ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wa shuhada wa salihin wa hasuna laka rabbika, rai ta fita. Ga 4,100 abin da yake ba 4,300, 6,348, 6,500 da 509, ana cewa ga yadda ya akan ci akai kaza akai kaza akai kaza. Sannan kuma duk ku kalla waccan ruwa tana ce akan cinye akai, wannan tana kai ya lankwashe. Dan Allah kai ya zai lankwashe akan cinye. Duk a Bukhari take da mai ce akan cinya da mai maganar lankwashewar wuya awa ɗaya. Don wanda mai cewa lankwashe ya lankwashe sadda aka wannan abu, ana maganar yana zaune ne. Waccan kuma tana maganar suman da me akan cinye kansa yake. Duk a Bukhari kan annaba ake magana. Ku min gafara, ni dai a gaskiya akan shiga wannan rumar a tafi haka haka haka, wallahi sai dai aje wannan gamman dan ya zama gammo ne zaka zo kai wannan ƙarerayi. A ba a ce dole amma Allah gwamman jin kasa kayan miya kusa da Malam Kabiru. Aibi ne ko ba kuma za a dinga zuwa ciniki ko dan kuɗi, kuna so na da kuɗi za ku ta zuwa ciniki. Adib ila zalika nazi tanaqudati lam tuhayi jawwan. Duk ku kuma tuna wani abu, hadisan da fa da nake kawowa ku kula da wani muhimmin al'amari cikin su fa an bar wata gabbar kafa, wata taka babba jawwan lidammi ma taqaddami hadisi cewa in kuka ɗauko riwayoyin nan da na yanzu nake kawowa, ba wadda in ku za ku iya shigar da riwayoyin can na baya da muka karanta na asuwaki da ɗanyen tanka da dilmi hannu a ruwa da su shafawa a fuska da su shigowar Abdurrahman da kallonsa da ƙura masa ido da tada hannu da faɗuwarsa da asuwaki a ciki, su kuma fa duk waɗannan ba inda za ka na auna a ina za su shiga, inda duk kasa su sai ka ga hikata kare. Wannan kuma daban suke da waɗancan, ba ta inda wancan riwayoyin kuma za su shiga nan. Su kuma wannan ɗin a junansu ga irin mugun karan da suke, ga kuma wasu can da ba za su shiga su haɗu da su ba, su kuma wanda muka wuce tun a baya. Ya jama'a, kun duk kuma a riwayoyin nan daga cikawar hannu la ilaha illallah inna lil mauti la sakaratin, dukkan su kuma a ciki babu kalmar ƙarshen nan daga ƙwarewa ma nabi na mina da bina wasu da shi kenan. To ina la ilaha illallah ta zo, inna lil mauti la sakaratin ina ta zo, yaushe aka yi ta? Bayan wannan kalmar ta ƙarshe aka yi su ko kafin? To auna gun.
Tunda wannan ya nuna kowace tana ɗauko hikayar fara shigar yanayin abin nan ihtidar zuwa cikawa. Kowace daga nan ta ɗauka yanayin ihtidar, ƙarshen numfashinsa da yadda ransa ya fita. Kowace abin da take wasaftawa kenan. Kowace ta tabbata sai dai ta kora ɗaya, ba su haɗuwa. In za ka iya, ina jiranka. Ga dai Ibn Hajar, ka koma ga gani, bi dammil ba wa tajdidil muhmala shay'un yu'taridu fil khalqi fa yatagayyaru bi fa yaghliza fa yaghlizu. Ka duba za ka gani gurungun ma irin wannan. Kuma ka ce a koma kai sharhinta, ka gudu a nan kawai kai mutane birin-birin, ka ce kai sharhi, a koma can a tara wai zabbi kai wai da buha rufa arba ƙarfafa ha'i, wani abu ne da yake samun mutum a makogwaro ya shaƙe shi ya muryarsa ta kumbura. Dan a zo a juzu'i na 8 shafi na 118 ka ce aje a duba ka warware bayani, sai mutar kana cewa aka zatu buhatun a wani abu ne yake samun makogwaro ya riƙe murya sai ta kumbura. In za a faɗe ta ana wa baruwa ana wa hata shididi. Gaskiya ba zan yi addini haka ba. Yanzu dan Allah in Rashid ya ga waɗannan maganganu, mutum nawa ne zai fita daga musulunci ba a Misra ba kawai, tunda wani ɗaya ake abin nan kwana gani, mutum nawa ne zai fita daga musulunci? Wannan kuma billahi allazi la ilaha illa huwa ya samu asali daga radda annabi ya ja layi ya fidda su Muawiya aka dawo da su, daga nan aka shiga masifan nan. Za kuma mu zo ba da kana faɗa ba, duk wannan abin a garar ne na siyasa a ciki. Za ku ta mamaki waya aka yi ya zama mito mai alaƙar aiwa ma'aikin Allah irin wannan jafa'i ya zama kuma siyasa. Zan fitan muku kafa dirakun mulki ne ya jawo duk wannan maganganu. Zan nuna muku wuraren, kuma wallahi abin da na bari ya fi wanda nake faɗa. Kalmar da na yi ran wata Lahadi na ga kunyi dam, na ce ‘yan uwa na ahalus sunna suna ce mun ɗan shi'a. Na ce ahalus sunna saboda a zirin nake, ina ce musu ba na shi'a, suna ɗan shi'a ne kai, ɗan shi'a ne kai, ina ba ne ɗanta ne, ɗan shi'a ne, ina ba ɗan kai ɗan shi'a ne, shi'a kake. Wallahi da sun ga abin da na gani sai an ce ka ce kai ɗan sunna ne, ka ce arba ma'asiri. Na wannan ina faɗa iya abin da zan kare alfarman ma'aiki, ina walkafo a abin da ya ƙaru kan haka. Ko su da zan fito da wasu abubuwan zama za su yi sababbin 'yan firamare. Domin me na faɗa haka? Na ga iya maganganun da suka yi, na ga al'amuran da suka ninkar wanda suka yi. To ko wannan ɗin da nake kawo ba su kawo su ba, amma kuna tura ni, kuna tura ni, kuna tura ni. Muna muku magana mu abin da ya dame mu manzon Allah. Wannan ta yawo rigimar mu da Muawiya, ya raina manzon Allah, ya ci amanarsa. Irin wanda muke yanzu da waɗannan, ya cuci zuriyarsa. Shi ta tada mu rigimar nan. Ku dinga tura mana wani adireshi da in mun dora kan namun biya za ku yi da mu. A ba ma kiran kanmu da shi saboda ba adireshin mu ba ne. Kawai mun dace da su a abin da suke faɗa ya zama daidai da wanda shi muke faɗa. Yanzu wannan maganganun nake faɗa su kuma ina a littafin shi annabi in ka gano min wannan kalmar ɗaya a littafin shi, in dai ba bayan yanzu da nake wannan maganar ba, duk littafai na ka zo ka ɗiba na bar maka kalma ɗaya a wannan kalmomin da nake. Duniya ce ta shamila, kana sa lamba na maganar da nake za ta harbo ma. A CD guda ɗayan za ka samu littafin shi a 300,000. Ni ina da CD ɗaya mai littafi na 'yan shi'a 300,000 mujalladat. Aka sa shi ka gani in kaga wannan bahasin a ciki, zo gaji shaidu duka waɗannan shaidu, zo kwashe littafai ne. Kuma na faɗar wannan Iya abin da na ga iya makamin kare ma'aiki na tsaya. Akwai abubuwan da ina neman tsarin Allah daga dalilin da zai sa in faɗe su. Amma wallahi tallahi ba za a keta annabi ne shiru ba. Ko me za a ce? A ce, amma ba za a keta annabi ne shiru ba. Ya jama'a, ma kulli hadha ral hafiz anna qawlu buha, duk girman wannan nukuda abun sa kawai bata wuce ce bi dammil muwahhada wa tajdidil mumala shay'un yuridu fil halqi fa yatagayyaru lahu as-sautu fa yaghlizu, shikenan abun sa ya gama da wannan matsalar. Me wannan yake nuna mana? Arhar abun agunsu shine abin da nake ta jan hankali. Shehu wannan, shehu wannan, ayo annabi irin wannan bai wuce ka ce bi dhammil muwahhada wa tajdidil mumala shay'un yuridu fil halqi fa yatagayyaru lahu sautu fa yaghlizu, ka wuce gun annabi ake magana kansa. Saboda kawai abunka wani abu ne sassauka. Yau da za a juya maganan nan billahi azim kan sahabi wani a ce ya mutu yana wayo wayo, in suka dinga kowa sai kowa ya kasa bacci. Annabi an hagunka kai akuwa, mu yana da muguwar tsada. Ba wani wanda aka sa mana shi a cikin kalmar shahada in ban da shi. Duk wanda ka ƙara ka je kai ta shafa. Allah bai aiko shi ba, bai sa mana shi a kalmar shahadar musulunci ba. Sadda za a rantsar da mu a matsayin musulmi ba sunansa, da shi ba shi musulunci sunansa musulunci. Yadda da shi ko burkin yadda da shi ba cikin sharuɗar ridda, don da ba a shiga musuluncin da tambarin rantsar da kai kansa ba, ba a rantsar da kai kansa ba. Wanda aka rantsar da mu kansa sunansa Muhammadu Rasulullah. Da haka duk rantsin da za a yi za mu koma bayansa, ko me za a ce a ce. Ya ƙulu bahitu bahan wa rajulun abahu idza kana zalika fi khilqa ra lafizu anna hadha al-hura. Wannan wasan shikenan ya warware wannan matsalar. Annabi aka yi wa, ai annabi aka yi wa, an ce wancan ce, an ce wannan, an ce wannan, kai mana bayani. Kace rajulun abahu bahitu bahan rajulun abahu idza kana zalika fi khilqatan khalas. Ka gama da wannan hadisan, da wannan karan, da wannan sabanin, ka warware azammul ba'i da tajdidul muhmala, an warware a gonka, ka warware a gonmu. Magana nan dan ya jaga, muna neman bayani, muna son mu sanya annabi ya cika dan mu ta dame mu. Ku sa wannan dalili na 11 cewa wannan magana ƙarya ce. Dalili na 12 ko mu kwana nan daga ƙarfafan dalilai na da suke tabbata mun cewa magana wannan tarihin wafaci na sakaratul maut ta tsuniya ce. Na nan a Bukhari har yau, ku koma ku duba Kitabul Anbiya, babu man ahabba dafna fil ardil muqaddasa aw nahwiha, shine hadisi 339. Ku koma Kitabul Anbiya, babu wafati Musa alaihi salam, hadisi na 3407. Ahmad dan Hanbali ya kawo shi da lafazi mafi bayyana 10904 Musnad an Abi Huraira annin Nabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, Abu Huraira ya ce annabi ya ce kana malakul mauti yatin nasa iyanan, mala'ikan mutuwa da yana zuwa wa mutane a fili. Fa'ata Musa, sai zo Musa, fa qala ajib rabbaka, ce amsa kiran Allah. Faladamahu Musa fa faqa ainahu, Annabi Musa ya naushe shi ya cire bar ido ko ya mare shi. Fa'ata rabbu azza wa jalla, ya je wa Allah mai girma ɗaukaka ya ce ya rabbi abduka Musa faqa aini, ya Ubangiji bawanka Musa ya cire mun ido. A gun Bukhari, arsaltani ila abdin la yuridul maut, Ubangiji ka aike ni gun bawa da baya son ya mutu. Walaula karamatuhu alayka la'annabtu bihi aw la shaqaqtu alayhi, Ubangiji ba dan Musa na da girma gunka ba da ya ga tsiya. Na fara wajiga shi ina maguza shi Sai ya ɗanɗana kuɗatar. Faratan lawa alai aina zai Ubangiji ce ya haƙuri, aka mai mai da idan. Ƙyale Musa, ga ido aka samai. Faƙan lau zai ce izhab ila abdi, tafi gumbawa na. Faƙun lauce masa fali ya yadahu ala maski thaurin, ya ɗora hannunsa kan fatar raƙo, kan fatar sa. Falau bi kulli sha'aratin warat yaduhu sana, duk gashin, iya gashin da hannun ya taba, to duk gashi ɗaya shekara ɗaya. Fa atahu fa qala lahu, ya gaya masa. Fa qala ma za ba da haza? Annabi Musa ce bayan wannan shekarun sun kare sai me? Qala al mautu, ya ce sai ka mutu. Qala fal ana, ya ce to ɗauki yanzu. Fa shammahu shammatan fa qabada ruhahu, ya matse shi matsewa, ya zare masa rai. Fa kana yatin nasa khufiya, daga ranar sai ya dinga zuwa ɓoye, tunda dai an haɗu da fushin waɗanda ba sa son mutuwa, kar a zo a ta shan mari kuma nan gaba. Duk wannan girman nasa, wai na ma tafin ya sauka ne, har ma ya san an yi marin, har kuma idan wannan ido da ya fice ina ya fada a duniyan nan, tunda dai ko Isma'ila kun jerin yadda. Wa zalal Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka ƙara fasa ala Allah an yudniyahu min al-ard al-muqaddasa, sai ce ya Ubangiji kusanta ni zuwa ga al-ard al-muqaddasa, shine Baitul Muqaddas, ramyata hajar, ko da gwargwadon jifan dutse. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce falau kuntu thamma la araitukum qabrahu ila janibil at-tariq anda al-kasib al-ahmar. Da za a je gundan nuna muku kabarin a gefen hanya kusa da jarrairayi. Ya jama'a, la shakka anna zahir hadha al-hadith mutanaqidun ma taqaddam. Kallo wannan hadisi duka waro ta Bukhari, waccan lambar da wannan lamba 4435, 4436, 4400. Ina maimaita lambobin nan dan aje cikin sauƙi a gwada. Da 437, 4463, 4348, 6509 daga Ummul Mu'minin Aisha, daga Annabi kala ya ce la yamutu nabiyyun hatta yukhayyara bayna ad-dunya wal akhirah. Ba annabin da zai mutu sai an bashi zabi tsakanin rayuwar duniya da ta lahira. Wani lafazin inna nabiyyan la yuqbadu hatta yukhayyar, wani annabi ba a karɓar ran annabi sai an bashi zabi. Wani lafazin kamar yadda yake cikin musnadu, inna Allaha lam yaqbid nabiyyan hatta yukhayyaru, Allah baya karɓar ran annabi sai ya tambaye shi zaka kana son mutuwa ko baka so. Wani lafazin ma min nabiyyin illa tuqbadu nafsuhu thumma yara thawaba thumma turaddu ilayhi ruhu. Ba na annabi face an karɓi ransa za a nuna mai makomarsa, a dawo masa da ransa, thumma fayukhayyaru, a bashi zaɓi baina an turadda ilayhi aw ila an yalhaqa. Aban makaranka kai ta rayuwarka in baka son mutuwa. A wani lafazi lan yuqbada nabiyyun qaddu hatta yara maqadahu min aljanna thumma yuhayya. Mun karanta ku. Sai an nuna mai guri, a raya shi, a tambaye shi, ya faɗi ra'ayinsa, a ɗauke shi. Hadhihi al-ahadithu ragama ikhtilafiha fi ta'yin waqti at-takhyir, duk da dai sun saba wajen ayyana lokacin zaɓin, wasu na nuna kafin ya mutu, wasu na nuna bayan ya mutu, wasu na nuna halin jiya, wasu na nuna ma kwanuka, kamar da muka karanta. Fahiya muttafiqatun ala kaunil anbiya'i zawi hurriyatin tammatin fi ikhtiyari ajalihim lil maut. Dukkan su mun hada dai abu ɗaya suke ba mu, annabi sai ya ga dama ake ɗaukar ransa, shine saƙon su. Sai an tambaye shi, sai ya yarda, sannan in ya ce a bashi. Haka ne? Dan Allah haka ne ko ba haka ba ne? To sai gashi 1339 a ina? A Bukhari. 2407 a ina? A Bukhari. Ya qulu bi khilafi zalika tamaman. Wa yukhbiruna anna malakal maut indama jaa ila an-nabi Musa lam yukhayyirhu bal arada an yaqbidahu ruhahu mubasharatan. Annabi Musa da aka zo ba mu labarin yadda ya mutu, ba mu ji magana ba shi zaɓi, kana son ka mutu ko kana kawai aka yi amsa wa Allah kira, ya ga shi a'a, ya kaura mala'ika da mari, mala'ika tafi ga Allah. Haka ne? Mala'ika ya je ya gaya Allah a Al'amr alladhi rafadahu hadha an-nabiy li darajati annahu laqama al-malaka wa faqa aynahu, hadha huwa at-tanaqud al-awwal. Wa at-tanaqud ath-thani, tibka da raura ta biyu tace masilin fi kaunil ahadith al-mutaqaddima musarrihatun bi anna an-nabiy al-mukhayyar idha ikhtara al-baqa sayabqa ila an yalhaqa. Aka ce in an zo an bashi zaɓin nan ya zaɓi rayuwa, za a ce masa me yi ta zama har sai sadda za a naɗa duniya. Haka aka ci ko? Inda ya zaɓi zama ya rabbi. To sai gashi a riwayan nan da Bukhari ya ruwaita, an turawa Annabi Musa wa mala'ikan mutuwa. Da farko dai bai bashi haƙƙinsa na bashi zaɓi ba, kawai ya ce rai zai ɗauka. Annabi Musa kuma tare da haka ya ce shi bai yadda ba. Me mala'ikan mutuwa ce da Allah? Arsaltani ila Abdullahi yuridul maut, ka aika ni zuwa gawa bawa da baya son ya mutu. Shi ne fa abin da aka ta faɗa a baya, lamba kaza lamba, in annabi baya son ya mutu zai ta zama. Ga mala'ika ya koma yana ce Annabi Musa baya son ya mutu, da Abu Bukhari yake. A daidai da hadisan ce in gaskiya ne an gama, sai ka ce ila an yalhaka ba shi sai za a naɗa duniya. Sai aka ce a'a, ko ma ce mai kaza kaza ka. Kun ga maganar zaɓi babu, kuma gashi a hakan an je an faɗi ya baya son mutuwa, aka kuma da ya tilastarsa ta wata hanyar sha aiko ka daɗe ɗin ma dai ƙarshen magana. Amma a can ba haka aka ce ba, ba magana za a kuma da a bashi shawara, da ya ce baya so an gama. Amma nan sai aka ce a duk da baya so kuma. Ya za mu haɗa wannan riwayar da waɗancan? Ahyu ya ƙayyum. Aka ce mai ya ɗora hannu a kan gashi raƙumi a sa iya abin da ya dan a can an faɗi haka, cewa za a ce masa ya koma ya ɗora hannu kan gashinsa iya abin da ya haka aka ce a can. Duk fa yana Bukhari fa. Ce haka kawai ila an yal haka, in ya ce ba so kawai, eh kaga sai dai an kashe. In ma baya so ga mai, in ma yanzu ba ɗauka ba dai ya rufe da ƙarshe dai za a ɗauka. Kaga ya ga to tunda dai sai an ɗauka ko ɗauka. Ina magana, ina nan ya zaɓi babu. Maganar mutuwa ce kawai, ba maganar zaɓi. Mutuwa ta zo kawai sai ka mutu. Ko za mari mala'ika ido ya fita, za a mai da idan ya koma kuru-kuru, yana ganin ka zai sai ya ɗaukan kuma. Ina maganar zaɓi. Haza aidan tanaqudun salisu ba al hadisi mutaqaddima al musarriya bi annahu sawfa yabqa ila an yalhaqa. Fa bi subuti hadisi Ummul mu'minina, in hadisan can na uwar mu'mini suka tabbata, labari ya zo mun ba wani annabi da zai rasu sai an ba shi zaɓi tsakanin mutuwa da rayuwa, ya zaɓa. Sannan in ku ya tabbata na Abu Hurairah ya rushe, ci an je wa Annabi Musa ba da zaɓi, a hakan kuma ya zaɓi rayuwar, an ce sai dai ka mutum. Inna Abu Hurairah ya tabbata na Aisha ya rushe. Haka ne ko ba ka ne? Wanda duka biyun kuma rusassu ne. Wannan kuma ita ce hujja ta 12 kan cewa tarihin wafatin ma'aiki na cikin Buhari tatsuniya ne. Jama'a, hujja ta 13, ta 14 ce ko? Ta 14. Mu koma Buhari, har yau ina nan a Buhari, hadisi na 6507, 6508. A koma Buhari a duba ga abin da yake cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da uwar mu'minai Nana Aisha radiyallahu anha, ku tara hankali, innal mu'mina idza hadarahu al-maut bushira bi ridwanillahi karamati falaysa shay'un ahabba ilayhi mimma amamahu. Idan mu'mini zai mutu, za a zo mai da albisharori na karamci da yardar Allah da karamci Allah da bajintar Allah, har ta kai ga karkarwa yake kawai a cikin ran, ba abin da yake so irin araba shi da ran, saboda mi irin lagwadar da take jiransa. Wa innal kafira idza hudira bushira bi azabillahi wa uqubatihi falaysa shay'un akraha ilayhi mimma amamahu. Shi ku kafiri za a ta nuna masa azaba da fushin Ubangiji da wahalhalu, ya zama duk duniya ba bala'i gunsa irin wannan mutuwa.
To ku taya ni duba. Idza wazanna baina ma yaqulu hadha alhadith, mu auna wannan hadisi, mumini idan mutuwarsa ta zo za a yi ta masa albishara da yarda Allah da karamcin Allah. Ku ji da kyau, har ya zama burinsa ya mutu, burinsa ya mutu. Kafiri azaba, ya zama burinsa kai ya mutu, burinsa kai ya mutu. To ku haɗa min wannan da hadisi na 4449, annabi da mutuwa ta zo mai ya shiga halin da aka ce na tsananin da ba a taɓa ganin irinsa ba. Yana tsoma hannu, yana shafawa, yana mutuwa da bala'i take, mutuwa da ciwo take. Ku auna min wannan. Haddal baina haqqin cewa la akrahu shiddatal maut li adam ba'da annabi. Ga wannan lafazin a nan, mumini ba annabi sallallahu alaihi wasallam karamci ake kwance masa, ya ta ɗauki, ya ta ɗauki, ai maza a cire shi. Kuma manzon Allah yana wayyo wayyo wayyo. Ma agbidu adam bi hauli mautin ba'da allazi ra'aitu min shiddati mauti rasulillah. Mu auna wannan da wancan. Mumini albishara yake gani, ya shiga nishadi da murna, yana fatan a cire, a cire. Annabi na wayyo wayyo wayyo. Kafiri musiba yake gani, mumini albishara. Ya jama'a, in muka haɗa hadisan nan biyu, ƙinmu da sonmu shine wal iyazu billah kaunun nabi lam yubashshar. Shi annabi bai ga wannan albishara ba. Da ya ganta kamata ya ga natija albishara, ba natijar nutsuwa, farin ciki da murna, ba wannan musiba ba. Natija albishara, farin ciki da murna. Abinda aka gani daga gunsa shidda aka gani. To kuma mu kalli mutuwar kafiri, shi kuma ga abin da ke gani, natija na wannan na shidda take nuna. Da ma kuma ci shidda, mu kafiri shidda yake gani, shi kuma annabi shidda yake. Yanzu ya za ka yi da Rashid sadda ya ja tunga a tashar nan aka haska shi yana daga Buhari yana nuna wannan, da kansu sun faɗa cika kafirai, ga yadda kafirai suke cika, ga yadda ya cika, bai cika koda ta gama garin muminai bi ba. Wayya za ka yi a ranar? Annabi fa ba wasa ba ne fa, annabi fa ba wasa ba ne fa. Rushewarsa fa rushewa addinin ce fa gaba ɗaya. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ya jama'a, aswa min da annana idza wazanna hadisai wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi wafatin nabi Musa, muka ɗauko hadisan nan, ga Annabi Musa an zo yana haddasa mari, ya ga albishara zai kama mari. Mumini kwaman yana murna a ɗauka Annabi Musa, an koma ana baya son mutuwa. Kun ga tsiya ya gani kenan. Duk suna Bukhari hadisan nan, suna Bukhari, a duba. Mafi muni inda za mu koma ƙur'ani, littafin da ba kuskure a ciki, zaharar na amran imra tanasahul muhaddisuna halata riwayatin li hadhihi hadisai. Ya kamata malaman hadisi su girmama ƙur'ani, su jinjina wannan hadisai, su kalle su, su auna su da alƙur'ani kafin ma a yi magana ingantawa, sannan magana rubuta su, sannan magana shaharawa. Musulmi su duk sun kudire su. Wallahi in ban da rama Allah da jin kansa, yadda aka ɗora musulmi akan mutuwar ma'aiki yadda ya ta, wannan damuwar da wannan karayar ran kaɗai ta isa musulmi su dinga mummunan cikawa. Da kaji mutuwar ka kama harba harba kana abu. To da al'adar mutum in ya tsorata, to duk sanda ya ji kyakkyan sai ya ninninka abun ninkin ba ninkin, ya girmama shi. Da ba a san me za a dinga yi ba. Saboda me? Kwata-kwata an cire wa mutane wani hasashe na rahama ko jin kan Allah. Annabi ba din da na ga cikawar annabi ba na kwaɗayin jin kai ga kowa in zai mutu. To wannan kalmomi, zalika anna Allah qad wasafa ahlal imani wattaqwa bi khilafi ma wasafa bi mautan nabi wa nabi sallallahu alaihi nabi Musa. Mu koma Qur'ani, ya Allah dinga bayanin mutuwa.
Mutuwar muminai, mutuwar muttaqai da wasunsu. Irin wannan ce aka wasafta ta annabi? Irin wannan ce aka wasafta ta Annabi Musa? A'a. Yayi bayanin mutuwar kafirai da batattu da fajirai da fasikai, kuma za ku gani lafazan irin ta ce a haƙƙin ma'aiki. Dan Allah, Allah ya abota wa Buhari ya yi wa musulunci adalci ya rubuci maganar nan. Wai me ya fa'idarta? Ku duba duk shuruhun ba wanda ya faɗi sai ban kaura da Sha'arawi ya kama yi wanda ya ciro gun Qurtubi na karanta muku ban kaura. Ba su isa su faɗi fa'idar take ƙarƙashin ce an tsananta wa annabi gun cire ransa. Kaddara an yi la samaha Allah, wata riba kake da ita a gurin yaɗa wa duniya wannan sa muddin da imaninka da annabin nan. Balle mutuwan nan da kake faɗa an yi ta, aka buɗe Ƙur'ani sai kuma a ga cewa annabtar Ƙur'ani ya rusa ta kenan. Ya tafi fi isbat zalika, abinda muka karanta ya isa. Cewa Ƙurɗubin nan da ya ji ya gani shi sai ya shiga Ƙur'ani ya nemo ayoyi a matsayinsa na gangaren na tafsiri, ayoyin da suke gaskata hadisin sakaratun nabi alaihi salatu wassalam. Wani irin ayoyi ya ɗauko? Mun karanta. Wannan shine mafi munin bai iya samo aya ɗaya da take ƙarfafar hadisin nan cewa annabi zai iya wannan cikawar da aka ruwaita ita yi ba. Dan gadara wannan Buhari ne, kuma saboda jalala ta Buhari aka ɗauko aya ta 19 cikin suratul Qaf aka ƙarfafe shi da ita kan cewa abin da ya faɗa kan annabi gaskiya ne, domin Allah ya ce waja'at sakaratul maut bil haqq. An yi ko ba a yi ba? Me ya ƙarashen bayani alƙur'ani? Magana annabawa ake, magana mutanen kirki ake, laqad kunta fi gaflatin fa ake cewa. Me ya jawo wannan? Bata ne ya jawo, ratsewa hanya, kauce tafarkin daidai, rayuwa arab kana da gafala ta kawo waje a sakratul mauti bil haqq. Domin yace laqad kunta fi gaflatin min hadha fakashafna anka gida'aka fa basruka al-yawma hadid. Wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid alqiya fi jahannama kull kaffarin anid manna'il lil khairi mu'tadin murid alladhi ja'ala ma'a allahi ilahan akhar fa alqiyahu fil adhabi shadid. Qala qarinu rabbana ma adghaytu walakin kana fi dhalalin ba'id. Qala la takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Annabi abin da yake cikin waje a sakartar maut kenan, ga abin da ya jawo waje a sakartar maut. Kana karfafar wancan tatsuniya da wannan magana da ake kan ahlul dalali ahlul gaflati allazi kushifa anhum gidamu fa basaru min kafarun anid fi jahannama man la illa khair mutadin muri izuwa ƙarshe muwasafa tara wanda suka jawo wannan muwasafa tara, gafala gaburar gamo da Allah, abuta da shaidan, kafirci da ɗagawa Allah karan hanci wanda suke lazimta wanzuwa a wutar jahannama. Haka fa ayoyin suka biyo. Hana alkhairi, ta'addanci a ban ƙasa, ko kwanto cikin Allah da samuwarsa da abin da ya bada labari da shi na gaibu, shirka da Allah da riƙar waninsa Allah tare da shi, kece da wuce makaɗi da rawa cikin ɓata da nisa ga barin tafarkin shirya, wanda tashi ɗaɗɗin yana cewa Ubangiji ba ni ba shi, yana neman tsari da mai wannan sifofi, wanda aka ce sakartul maut ta zo masa da bil haqqil ladzi kana minhu yahid. Al-imam al-Qurtubi afallahu ta'ala anna wa an ya ɗauko wannan aya ya sharhanci hadisin can da ita, ya wuce hankalinsa kwance. Malamai suka yi ta cira, suka yi ta cira, suka yi ta cira, aka cika littafai. Na karanta muku littafi sama da 200 wanda yake ɗauke da wannan kwalar a cikinsa. Na karanta ko ban karanta ba? Wacce ce ta biyu? Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut la hawla wala quwwata illa billah. Yana mi sharhantan wancan hadisi. Na yi bayanin me wanda Allah yake wa kan wa yake magana. Allah zidda nuzulal wahyi alaihi kaziban wa zura. Ko Wanda ya da'awar ana yi mar wahayi bayan ƙarya yake ba a yi mai. Shi ake magana ja'atu gamaratul saka fi gamaratul maut zalimun nan allazina fi gamaratul maut. Ai ayoyin sun bayani da farko da'awar annabta ta ƙarya da da'awar ma sa rigar Allah da saukar da irin abin da yake saukarwa na aya, ko kuta masa, ko yi wa gaskiya girman kai. Haka ne? Haka ayat ta ce, wa man zalamu mimman iftari Allah kaziba nawu qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. Ko wa man qala sa'anzilu misla ma anzala Allah. Sannan walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basidu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al-haqqi wa bima kuntum tastakbirun. Sune fa ake faɗa waɗannan. Haka ne? Wacce ce ta uku? Falawla idza balagatil hulqum. Cha nake an bayani ta sauka kan wanda suke karyatawa da ayoyin Allah da Allah da annabawa. Eh? Afa bi hadha hadisi antum mudhinun wa taj'aluna rizqakum annakum tukazzibun. Falawla idza balagatil hulqum antum hina idhin tanzuruna la qarba ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Ita ce fata uku ba da yake sharhantar hadisin can da ita. Ta huɗu, kalla idza balagatit taraqi, kan suwa ta sauka? Kan kafirai da sauran batattu da azzalimai. Allah ya faɗi sifar suwa kalla idza balagatit taraqi da suwa da wa ake suka dora ta kuma kan ya ce da masu san duniya, masu ƙin lahira, wanda ba sa gaskata Allah, ba sa sallah, su ne wa Allah ƙarya, suna masa kucce, suna girman kai ga gaskiya. Sifofin nan bakwai haka Allah ya faɗa da su ake da kalla iza balagatit taraqi. Kalla bal tuhibbunal ajila wa tazaruna al-akhirah wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nazira wujuhun yawma idhin basira tazunnu an yuf'ala biha faqira. Sannan kalla iza balagatit taraqi. وقيل مرة وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا تصدق ولا صلي ولكن كذب. كنت فصبر تراقي ولكن كذبها وتولي ثم ذهب إلى آله يتمادي أولي لك فأولي ثم أولي لك فأولي ألم يكن نطفة من منين تمني ثم كان علقة فخلق فسوي فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. Da fasu ake aka jero su guda huɗu, duk ga kuma bayanin su cikin Qur'anin, ba hadisi ko malaman tafsiri, Qur'anin kansa ya bayanin me ake nufi da su. A haka ya daddatsa ya dora wa annabi. Na kawo iya wanda na ga ya ciri maganan nan ya rubuta ta sama da malami 200 a littafan da sun cika duniya yau su ne suke jagorantar musulunci, cewa annabi ga irin mutuwar da ya nau'in ta huɗu. Wannan shine natijar wannan hadisi, babu wani ƙari. Suka ga girman Buhari ya wuce a ƙaryata hadisi, kai annabi ka haƙura, na mun yadda da kai annabi ne, amma dai haka ka cika tun da sayyidina Buhari ya ruwaito da rijalun sayi bisa sharuɗansa, ka haƙura. A'a wallahi ba a yi ba, Allah ba zai wa annabi haka. Ya jama'a, ya ce ayoyi huɗu ne suka yi magana ko? Ko? A tazkira ta shafi da shi, Sha'arawi ya ciro gunsa 79 cikin alhayatul barzakhiyya. Allah ya sifanta shiddatul maut huɗu, suka sharhanci wancan magana ta cewa lima ra'aytu min shiddati maut rasulillah. Iya wannan aya huɗu ce, ba iya ita bace.
Ko a tazkirar ya kawo su, mu ciko su, mu ya taba kai. Amma inda za mu buɗe ƙur'ani za mu ninko su ɗaruruwa. Yana huɗu ne, ko a tazkirar ya ƙaro su shafi na 40 na 54 daga waɗanda a tazkirar akwai, in an duba za a gani. Cikin Nahal 40 28 ya ce allazina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim. Ko? To a koma suwaye inda al-khizyi was-su'a lil-kafirin. Ko? Wannan tana magana kan al-khizyi was-su'i kuma al-kafirin nan. Allazina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim. 31 da 2, wa kadhalika yajzi Allahu al-muttaqina allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin. Kun ga ba inda suka kawo ta akan ma'aikin Allah ko magun wafatin ma'aiki, saboda wancan hadisi na tatsuniya muddin ana kansa ba isa ba wanda ya isa sharhance shi da wannan aya. Almuttaqun ce allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin. Sabanin mutuwar manzon Allah, al'amarin da yasa babu wanda ya sharhanci wancan hadisi da wannan aya dan ba za su haɗu ba, sai dai ka kawo allazina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim fi gamaratil maut wa ja'at sakratul maut bil haqq kalla idza balagat at-taraqi kalla idza balagat al wa ya take idza balagat al ya take na'am walau la idza balagat, sai da su aka iya tallabar wancan hadisi. Ai kawo dai ya kuma kawo ta tana lamfalo ta 50. Walau tara iz yatawaffal ladina kafaru al mala'ikatu yadribuna wujuhahum, ana ta shafarwa a fuska. Aya tana faɗa mala'iku suna dukan fuskarsu, wa adbarahum, suna dukan bayansu da fuskarsu, yana shafarwa saboda raɗaɗi da ciwo, yana shafa fuska, yana shafa. Wal mala'ikatu yadribuna wujuhahum. Me Allah ya ce? Zuqu azabal hariki fa waɗannan masu jin raɗaɗin fuska, mala'iku na dukan fuskar su tana raɗaɗi. Zuqu azabal harik, ƙuna su ake su ake sai jin zafi. Aka ce na shafa ruwa, ina wayo mutuwa, wayo ina shafa ruwa, na cewa tana duban fuskar su suna kuɗanɗanu ƙuna a fuskocin ku. Zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bizallamin. Irin mugun aikin da kuka yi jawo haka, wanda za a ga fuska na ciwo tana kuna, mummunan aiki yalla ce ban zalunce shi. Ganta na ga ya raba, ya ga ya raba, ya je kasa da waye misalta. Allah laysa bizallamin ya ce ka dabi ali fir'auna, ya ka maka karɓi rawukan alayen fir'auna irin wannan mutuwar suka yi. Wallazi min qablihim. To a ƙarshe nawa za ku gani na la ƙauyin shadidul iqab. Daga a kalla ya kawo ta uku tana cikin suratu Muhammad, bai yadda ya kawo ta a can ba, amma tana littafin ta ce ta 27 a suratu Muhammad. Fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum. Magana fa mummuna ce, tana dukan su a fuska, wa barahu ana nan ta maimaito, yana rayar ruwa, yana yawan wayo wayo, kuma gashi aya tana faɗa waɗanda ake dukan su a fuska ana ƙona ta, kuma yazo ana ta shafa ruwa yana wayo wayo. Ya Allah, wani riwaya rijal da sai sayin banza, wani rijalin sayin banza, kun rushe wa mutane addini. Muka koma ma qabla وما بعد فكل الكفار والمنافقين ولا تليقوا مع المؤمن المؤمن فضلا عن بني عن النبي، فضلا عن مرسل، فضلا عن سيد الأنبياء والمرسلين. وحاصل الأوصاف المذكورة: الخوف من الجهاد في سبيل الله، الفساد في الأرض، قطيعة الأرحام، السمم والبكم عن رؤية الله، عدم تدبر القرآن، الارتداد عن دين الله بعد الاتداء إليه. Me yake jawo dukan fuska? Sune na jero.
In Qur'anin za su koma sosai ga abubuwan da suke jawo dukan fuska: al-ibtida da an dinillah, al-khawf min al-jihad fi sabilillah, al-fasad fil ard, qadiyatu al-arham, as-samam wal bakm an ru'yati al-haq, adabu tadabbur al-Qur'an, al-irtidad an dinillah ba'da al-ibtida'i, karahiyatu ma anzala Allah wal amalu bi khilafihi. Waɗannan sifofi bakwai, fa idza ma unzilat suratun mukama wa zukira fiha al-qitalu ra'aita allazina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazar magashi alayhi ugushi alayhi magashi alayhi min al-maut fa'uli lahu fa'uli, kamar wanda mutuwa ta shaƙi shi, tana kallon ka irin mutuwa wannan mutuwa ta shaƙi irin gushi alayhi, ya kakkafa ido, ya kakkafa ido. Fal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqaddimu arhamakum, kuma sifofin da suke jawo wannan kenan. Ulaika allazina la'anahum Allah fa asammahum ma absarahum afala yadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha innal ladzina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahum al-huda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum fa kayfa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Ta tsallake a nan. To, hukumar ƙur'ani akwai wannan sakafar alƙur'ani kawai dan rijalin sahihi ne mu ƙaryata Allah. Ga waƙiya 89 91, famma idza kana fama in kana minal muqarrabin farauhun wa rayhanun wa jannatu na'im, wamma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin. Salamu, ina salamu, ana duka ana tuna. Aw kana min al-mukazzibin ad-dallin fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim inna hadha wala aqulu wa la hayyu ya qayyum. Ana aka sura shi a cikin biyun nan. An ji kilan salaman salama, an ji fa salamun laka min ashabil yamin, an ji farahun wa rayhanun a ciki, an ji tawaffatu mala'ikatu dayyibina, ana dukan mutum ana kona fuskar sa. Na magana rijalus sayyi, rijalus sayyi, rijalus sayyi. Ku koma za ku ji Allah yana bayanin irin nasa ya nasa yadda suke cika. A Bakara 133, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, yana ta mutuwar mashi, idh qala libanihi ma ta'budu min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ila abaika ilahan wahidan wa nahnu lahu. Wa'azin sa kawai yake ta zo mutuwar, wa'azin sa yake yana taitama idh hadara Yaqub, yayi mutuwa tsaya muna aikin Allah. Wa'azin sa kawai ya tara su yake, amma shi ba ya taka. Duk ku aje wannan gefe, barorin ma annabawa. Ku duba Saba'u aya ta 14, falamma qadaina alaihi almauta. Annabi Musa lokacin mutu, Annabi Sulaiman lokacin wafati yayi, ya ce ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi takulu min sa'ata. Falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Ya aka cire ran nasa, Annabi Sulaiman ya sa su aiki, yana azabtar da su, yana horar da su, ya jingina a jikin sandarsa. Aka kai game mutuwar ta zarar ransa, yana tsaye ko gyara tsayuwarsa bai faɗi ba daga jinginarsa. Yayi kwanuka a haka, kwanuka, sai da gara ta cinye sandar ta karye ya faɗi. Suka au, ashe ma ya daɗe da rasuwa, har gara ta cinye sanda ta kai gaba zai ɗauka sa ba, ta karye ta faɗi, sannan suka san ma ran Annabi Sulaimanu ya fita. Wannan shine muka gani a Alƙur'ani, ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi takulu min sa'ata falamma kharra tabayyanat lil jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azab. Ta su da rututu. Wannan su ne Alƙur'ani.
Saboda abin da yawa muna nan dai ban gama ruguza hadisi ba a cikin Bukhari. Za mu tsaya nan saboda dare, amma za mu ɗora. Ina tabbata muku wannan zance tatsuniya ne, ko da wasa ba a yi ta ba. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Muna addu'a ga alƙali Gwadabi, an ce yana kwance ba lafiya, har ma za a yi masa aiki. Allah ya ba da sa'ar aikin ai a sa'a. Ga mala awwal mai agogo shi kuma yau ya fito, sai ka fara fita. Ya salam, sannu an sha ibada, Allah ya karɓa, Allah ya mayar kafara. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب الناس مذهب الباس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا رب العالمين.
Karatun rayuwa bayan mutuwa kenan kuka saurara, zama na 13 tare da maulanmu a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Tahalil, shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna, Ambassador of Peace, kuma Wadullo Hazarataini. An gabatar da wannan karatu ranar Juma'a 9 ga watan 11 2018 miladiya. An kuma gabatar da wannan karatu a farfajiyar Mujama'a Sahabul Kahfi Warrakim, wato masallacin Jami'a Amir Jeshi da ke unguwar Sani Mai Nage cikin karamar hukumar Gwale a nan birnin Kano. Kamar kullum, Auliya Lahi Rikodin Santa ke ɗauko muku waɗannan karatuttuka. Ga masu buƙatar waɗannan karatuttuka za su iya ɗauka ta kan hanyar lambobin WhatsApp kamar haka. Ta ɗaya 07033442835, sai 08068462572, sai 08148050923, sai 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lambata, wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano domin samun waɗannan karatuttuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.